Subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗaura.
Kun wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala za a fara buɗewa ƙasa ta fito, ya fito. Shine aka zamanto aka keɓance shi da haihuwa a wanke, a tsaftace, a tsarkake, da shayi, da yankan cibi, da kwalli, da gyaran fuska, tsaftatacce tatas. Ba a taɓa samun wanda aka samu kamar Manzon Allah haka ba. Wannan keɓantakarsa ce. Shi ne aka keɓanta wajen haihuwarsa, ba a samu irin tasa ba. Shi kaɗai ne yana fitowa daga cikin babarsa ya sujjada ya ce Allahu Akbar. Wannan duk keɓantaka ce. Shi ne aka keɓantaka ana haihuwarsa kwana ɗaya biyu ya miƙe ya tattaka. Kwana uku duk ya iya tafiya babu komai, ya yi rarrafe ya zauna ya yi komai, kwana 7 duka ya gama da wannan. Wannan keɓantaka ce ta farala da daraja. Shi ne da za a haife shi kowa da kowa na halittar Allah yake ta murna. Kowa murna yake. Amma dabbobi da jinsin da ba mutane ba suna ta murna. Bisharori sun gama ko'ina. Wata walad busharar hawatifi an qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Shi ne da aka haife shi duk wani abun shirka da ake wa Allah saboda albarkacin zuwansa duniya komai da komai ya lalace. Katangar Kisra da ake bautar gumaka a ciki ta lalace ta karye. Kamban da yake kan sarkin ya ɓalle ya faɗi ya tsalle. Ƙorama ta sawata ta kafe. Wuta ta Farisu da ake bautawa ta mace. Komai shi kaɗai ne keɓantaka kenan ta daraja ta farala. Shi ne ba wanda zai shiga aljanna sai ya fara shiga. Haka nan ba al'ummar da za ta shiga sai al'ummarsa ta shiga. Wannan hususiya ce tasa, suna da yawa ta ɓangaren darajoji da faraloli da karamomi. Amma an keɓance shi ta ɓangaren shari'a. Shi kaɗai ne yake da dama a wannan al'umma ya auri mace sama da huɗu. An ba shi dama ya aure sama da adadin duk da ya ga dama, hususiyarsa ce. Shi kaɗai ne baccinsa baya warware alwalaya. Wani abu da ake yi ka je ka yi wanka ko ka yi alwala, shi da zai yi ya zauna haka, shi tsarkakakke ne, ba shi da wannan. Ba janabar da za ta hana annabi ko ta sa shi, shi a tsarkake yake ko da janaba ko da me, mai tsarki ne. Shi sa rashin janaba ba ta hana shi shiga masallaci ya zauna. Wannan idan da janaba ko ga mutum ko gifta ta masallaci ba yadda kai ba. To kaga keɓantaka ce ta shari'a. Sannan aka keɓance shi zai iya yin aure, zai iya aurarwa yana cikin harama da hajji ko da umra. In wani koyi haka aikinsa ya ɓaci. Ba za ka yi aure ba, ba za ka aurar ba, ba za ka yi wakilci ba, ba za a yi ma ba. Da wani yana can yana aikin hajji a ɗaura masa aure a nan da saninsa da aikinsa ya ɓaci, to ban da Manzon Allah. Ko ba wanda ya sai aure ba sadaki ba waliyi sai shi. Ba waliyin mace ba waliyin namiji sai shi. Kuma yana da damar ya zama shine waliyin kansa ya aure kuma shine waliyin matar. Wannan keɓantaka ce ta shari'a, shi aka keɓanta da wannan. Yawwa, ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma an keɓance shi da wato ainihin yin aure, ya ce ta bani kan kin bani na karɓa na aure ta, babu sadaki ba komai sai Manzon Allah. Bila maharin wa bila waliyin wa bila shuhudin. Ko wani ya ce bila maka, bila maharin, bila sadaƙin wala bila waliyin wala maharin wala shuhudi. Jaza bi zannika alal mahmudi. Aure ya halatta yayi ba waliyi ba sadaki ba shaidu, shi kaɗai ya ɗaura auren ya yadda ya karɓa matarsa ce shi kenan. Kuma shi ne a shari'a idan ya ga matarka ta yi masa daga rannan ta zama uwarka, ko ka sake ta ko kar ka sake ta, ta zama ba matarka ba, za ta iya dawowa ta zama matar Manzon Allah. Amma bai taɓa yi ba. To ire-iren waɗannan na shari'a suna da yawa. Kuma shi wajibinsa ne ya yi sallah wa duha.
Sallar shafa'i da wuturi, sallah ta tsayuwar dare, shi ba sunna wai kamar mu a wajen mu sunna ne da ibada, to shi a gurin Manzon Allah wajibi ne, tilas ne, kamar yadda isha take wajibi a kansa, haka shafa'i da wuturi yake wajibi a kansa na ɓangaren shari'a. Kuma wajibi ne ga Manzon Allah in mutum musulmi ya mutu ana bin sa bashi, Manzon Allah ne zai je. In dai mutumin bai da kuɗi, bai da abin da zai biya ya mutu, to wajibin Annabi ne ya biya. Qara'u dainu mayyitin in muslima wa mu'siran alar rasuli lazima, shari'a kenan. To hasa'isun Annabi kenan, suna da yawa amma misalin su muka kawo. Sai dai zan ba da wani sirri da wani fa'ida kowa ya ji kuma ya imani akan hasa'isun Annabi. Idan aka zo ana ambatan hasa'isu kamar yadda muka ambatan nan, in ka riƙe abin da ka riƙe guda biyu ka riƙe ko guda uku, to duk abin da kake so gurin Allah in ka ambace su ka ce don wannan keɓantar da kai wa Annabi Allah kai mun, an gama. Babban isi ba ma ismul asma'ul izami ne. Allah dan wajabta wa Annabi sallan nafila da warha da shafa'i da wuturi, Allah ka yi mana kaza. Allah dan girman darajar da kai wa Annabi take ɓantarsa da gani ta baya kamar gani ta gaba, Allah ka yi kaza. Allah dan girman ƙadarin darajar da kai wa ma'aikin Allah ka ba shi damar aure sama da huɗu, Allah dan wannan Allah ka yi mana. To wannan ƙarshen ganawa da Allah kenan. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a riƙe. Sannan kuma idan ana ambatan sifofin Manzo Allah, ita ma tana da wannan. Ana faɗin sifar Annabi, shi ma ana kamo sifofin Annabi don kyan hancin Annabi Allah, don goshin Annabi, don kyan idanuwar Annabi Allah kai mana kaza, Allah don iya dirin Annabi, Allah don darajar kyan gashin Annabi. Duk abin da ka faɗa wa Allah to an gama. Abu na uku, yayin da ake yabon Manzon Allah, ka zamanto kana ji, kana gurin, ko kana amshi ko ba ka yi, ka halarto bukatunka. In dai ana cikin yabon Annabi an gama. Shi sa muke gode Allah, mu nan ne gurin da muke bajewa, nan ne wajen tawassulinmu. Za ka gan mu maya maya, ba mu da matsala a duniya, kuma a lahira ma da albarkacin Annabi ba mu da matsala. Babu komai da muke so muke nema a duniyar nan sai dai karuwar soyayyar Annabi. Muna tawassuli da Annabi, komai Annabi Allah ya nema mana saboda Manzon Allah, kuma muna roƙon Allah ya jibinci lamura don albarkacin ƙadarin Annabi. Allah ya dafa mana, ya ƙara mana imani, Allah kuma ya yi mana ɗauki, ya ƙara mana, ya yi mana, ya ƙara mana abin da muke ciki na shauƙi da imani da yarda da lamarin ƙadarin Annabi, Allah ya ƙara mana. Kuma buƙatu da suka zo da wanda ba su zo ba da wanda za su zo, Allah fa ya biya, amma dai ya ƙara biya mana don albarkacin Annabi. To Allahu alam. Na harafin sun Shehu ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu wa sallama ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masafaila.
سلام على خير البرية.
Gaisuwa ya tabbata a bisa fiyayyen talikai, shine Annabi Muhammad.
من بسط.
Wannan da ya shimfiɗa mawa'i da dinin lahi, wato ainihin wato ni'imomi na addinin Allah.
في شكله الوسط.
A cikin tsakiyarsa kuma, wato shikalihi, wato kamarsa tana cikin tsakiyar addinin Allah. Ya shimfiɗa, ya buɗe addinin Allah, kuma sai gashi a cikin tsakiyar addinin ta ko'ina ya mamaye shi, yana yaɗa shi, shine Annabi Muhammadu.
دعانا إلى صنع المكارم.
Ya kiraye mu zuwa aikata wato ɗabi'o'i manya-manya Da kuma tsoron Allah.
والتقى.
Annabi ya kiraye mu zuwa haka.
وسوى صفوف المسلمين.
Musulmina, ya sai daidaita sahu-sahu na musulmi.
فلا شطط.
Babu shaɗaɗu, shine barna da zarciya a cikin sahun musulmi. Aka daidaita kowa da kowa cikin bin Allah da Manzon Allah.
تجنب ظلما.
Ya ce ka nisanci zalunci ya kai bawan Allah.
ثم تقفو.
Ma'ana an mana sahu-sahu na musulmi ya daidaita mu, sannan ya ce kowane musulmi ɗaya kuma ciki to nisanci zalunci. Yawwa, sannan kuma ka yi koyi ya kai mumini.
أو أعرضا عن الجهل.
Summa
أو أعرضا
turannibu zulma.
ثم تقفو أو أعرضا.
Sannan kuma ka yi koyi ainihin ga manzon Allah kana mai bijirarwa daga barin jahilcin mai jahilci.
واللغو المشين.
Ka nisanta daga kuma wato ainihin wargi wanda yake mai munana aƙida ko mai munana mutunci da addini.
تكن وسط.
Ka zama mai adalci, wannan na wasaɗ. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ummatan wasaɗa, masu adalci, takun wasaɗ, ka zamanto mai adalci, ma'ana cikin mutanen kirki wanda suka samu shaida da biyayyar manzon Allah.
إذا رمت أن تحيا كبيرا.
Idan ka yi so ka rayu kana mai girma.
وبعد ذا تصير سعيدا.
Bayan haka kuma ka zama mai arzikin duniya da lahira.
لن تخالف ظن
To kada ka saba wa wannan takwala ta hanyar manzon Allah, abin da aka ɗora ka kai da takawa da koyi da annabi da nisantar zalunci da tsayawa kan tafarki da riko da sunna, to kar ka saba masa in kana da so ka rayu mai sa'idi mai girma.
ولا تتكل إلا على الله وحده.
Kada ka dogara face sai ga Allah shi kaɗai.
وجاهد بجد.
Ka kuma tsaya ka yi ƙoƙari wato ainihin da ƙoƙartawa naka.
كي تكون كمن فرد.
Ka zamanto kamar wannan, ka kasance kamar wanda ya zarce ya shiga cikin sunna da riƙo da bin Allah da manzo Allah ya yi nisa.
وراقب إله العرش.
Ka kiyaye kuma Ubangijin al'arshi shine Allah, ka yi muraƙabarsa cikin komai da komai naka.
جل جلاله.
Wannan da girman sai ya ɗaukaka.
رقيبا.
Na'am.
رقيبا.
Shine Ubangiji Allah mai kiyaye aikin bayi.
بصيرا.
Mai halin kasancewarsa kuma mai gani masani da abin da bayinsa suke aikatawa.
مالك الأمر.
Shine mamallakin wato al'amura dukka.
والخطط.
Da kuma saraya ko kuma da halitta da ɗagawarsu da faɗuwarsu da ɗagawarsu baki ɗaya. Malikul amri, ina nufin alkhalqu wal amru baki ɗaya shine Allah.
وصل على خير الأنام محمد.
Sannan ka yi salati kuma a bisa fiyayyen talikai shine Annabi Muhammadu.
لكي تلف ملحوظا.
Domin ka samu haɗuwa da ka zamanto abun rabo, abun hararowa da rabo daga halararsa.
لديه.
Daga manzo Allah.
وتكتبت.
Ka zamanto ka zama abun buri. In ka tsaya kana salati ga annabi, to za ka zama malhuzan, abun hararowa daga halaran manzan Allah da samun buƙatarka da samun rabo. Sannan a cikin halitta kuma ka zama mugbaɗun ko shine tugutabat, a dinga burinka ina ma ni ne wane, kai kaga wane, kai wane na caɓawa. To salati ga annabi ne. Yi salati kai kallo sai ka zama abun buri. Wannan na burin ina ma shi ne kai, wannan na burin. Mai salati ga annabi bai da mai ƙi. Ko mutum zai zo ya rufe ka da duka, kar ka damu, ba komai. Eh, kai masa ta bebe na gane. Eh, ka riƙe salati ga annabi, komai harara da ƙi da mutum zai ma ƙarya yake. Zuciyarsa na son ka, don bai isa ya ƙi mai salati ga annabi ko shi baya yi. Kuma sai Allah ya kai ka matsayin da kowa ya kalle ka sai ya yi sha'awar ka, ina ma shi ne kai. To salati ga annabi ne. Ka zama malhuzan wa tuktaban. Harara daga halara ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Muhammadiyya ta kallo ka da inaya, ta kallo ka kuma wato da luɗufu da nasaru da musa'adatu. Shikenan kana fitowa a tsakaninka da halittar Allah ka zama abun buri. Kowa so yake ina ma shi ne kai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah, Sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه. وآله.
Da alaye.
وصحبه.
Da sahabbai.
قد حماهم عن الغلط.
Alu da sabu, haƙiƙa manzo Allah ya tsare su, ya kiyaye su daga barin aikata galaɗi, shine barna, wauta. Alu da sabu annabi ya tsare su. Da haka duk wanda ya ce wani sahabi ya zama ya yi galaɗi ko ya yi wauta ko ya yi ba daidai ba, ya san da wanne yake. Ga Shehu dai ya gaya mana ma'aikin Allah ne ya tsare su daga Allah, ba su ba galaɗi.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗaura.